Asali na fassarar mafarki.
To, kamar wadda muka kawo su tsarin, bisa ga tsarin da sun ka kawo su, to shi ya kamata mu yi amfani da shi, tunda annabawa su ne a mafifita. Sai mu yi amfani da mu ɗauki ɗabaka ta annabawa, mu ga su ne a cikin annabawa waɗanda sun kai shahara. Sannan kahin har mu kai ga duk ɗabaƙoƙin ga 15, sai mu bi su mu gani su waye. Yanzu misali cikin annabawa, a mafi shahara ga wannan fanni shine Annabi Yusuf alaihi salam, sannan mahaifin shi Annabi Yaqub alaihi salam, sai Annabi Ibrahim alaihi salam, da kuma Annabi Daniyalu alaihi salam, da kuma mafificinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan muka bi su, idan muka ɗauki Annabi Daniyalu alaihi salam, shi ya kasance shi ma yana da hazzi ga abin da ya shafi fassarar mafalki, kuma ya shahara wannan, domin a lokacin shi akwai wani basarake na wannan lokaci wanda ake kira Bukhta Nassar, wanda shi wannan basaraken ya yi wani mafalki wanda mafalkin ya firgita shi sosai. Da lokacin da ya wannan mafalkin, mafaɗi can lokacin jahiliya ba su da wasu waɗanda suke marja'insu ne ga abin da ya shafi fassarar mafalki sai bokaye, saboda mi duk al'amarinsu gare su su waɗannan bokayen yake tafiya. To sai shi wannan basaraken Bukhta Nasar da ya wannan mafalkin sai ya tara duka a masifirta da kuma waɗanda suke bokaye ne na wannan lokaci, sai yake tambaya sun wannan mafalkin da ya yi. To ba su iya su ba shi amsa mafalkin da ya yi ba, sai da aka bi Annabi Daniyalu alaihi salam ya faɗa mishi wannan mafalkin da ya yi. Shi mafalkin da shi Bukhta Nasar ya yi, mafalkin ya yi gumki, kawo gumki haka, wanda shi wannan gumkin ƙafafu ne da ƙasa, kai ne har ya tokare sama. Amma kuma sai ya ga da bakin saman shi duka a zinariya ne, sannan da bakin gaban shi, shi gumkin shi kuma azurfa ce, sai kuma da bakin abin nan nashi zuwa kafafun shi, shi kuma ƙarfe ne, sai can ƙasan shi gaba ɗaya shi ko a kasko, kawo abin da ake kira kaskon ƙarau haka. To yana kallon shi, shi Bukhta Nasar cikin mafalkin sai yana ta mamaki, yana cewa amma ko wanga abin kawai ya yi ta'ajibi na abin nan, lalle ya ginu sosai, yana ganin ai babu abin da ka iya kare wanga abin. To yana cikin haka kawai sai ya ga an kaɗo wani abu da can sama. Wannan abin da an ka kaɗo da sama sai ya bugi ƙwaƙwalwar wannan gumkin, sai duka a gumkin gaba ɗaya sai ya dudduge wa da kisan an niƙe gari. To da gani haka hankalin shi ya tashi. To da ya falka sai yana ta mamaki, wannan abin me ya nufi, yana da ma'ana. Domin a su masu mulki galibin mafarkinsu, kawai da malaman fassara mafarki suka tafi a kan shi, mafarkinsu saƙo ne. Da kyan mai mulki ya mafalki ya zama gaban zashi ke. In ya yi mafalki 100 za ka samun 98 ko 97 dukkansu masu ma'ana ne. To sai yake ya tara su, sun ka kasa su bashi amsa. Annabi Daniyalu alaihi salam ya zo ya faɗa mishi cewa to wannan mafalkin da ka yi ya nuna cewa wannan zinarin ya nuna manyan mutane ne na al'ummomi daban-daban, sa'annan kuma azurfat shi ma wasu maɗaukaka ne masu bi musu, sannan wannan baƙin ƙarhin ya nuna sojoji ne haka mayaka. Sannan hadde mai bayani tawili ne da farkon shi har ƙarshe, ce wannan dutsen da ya taho to ya nuna wani ba annabi ne Allah zai aiko wanda duka zai mallaki duk waɗanga abubuwan, ya zama duka addinin shi shi ne wanda ya samu rinjaye a kan wannan mutanen al'ummomi na duniya daban-daban. To wannan shi ne sai shi Annabi Daniel alaihi salam da ya ba shi Bukhta Nasar wannan bayani, sai ya fahimci cewa lalle mafalkin shi yana da ma'ana, sa'annan kuma ya tabbatar da cewa lalle akwai annabin da za a iya aiko wanda shi addinin shi zai tasiri sosai. Wannan yana nuna cewa cikin annabawa shi ma Annabi Daniel alaihi salam yana da hazzi, yana da tasiri, yana fassara mafalki.
Kamar da wannan bayani ya zo.
Masha Allah. To, akramakallah, da yake mun yi bayani, insha Allah a mako mai zuwa sai mu ɗaura daga nan akan wannan bayanin da kai. Kasantuwar a makon da ya gabata akwai tambayoyi da yawa waɗanda masu sauraro suka aiko, kuma ga sunan su ma yanzu suna ci gaba da shigowa. Dole za mu yi amfani da iya abin da lokaci ya bamu, mu ɗibi wa'yansu, iya so albashi mu bar wasu har zuwa wani mako domin ci gaba da yin bayani a kansu. Insha Allahu za mu soma da saƙon farko wanda yake kan gaba a cikin wannan shirin, wanda yake cewa, "Assalamu alaikum, barka da yamma. Don Allah malam, da wani lokaci ne kuke maimaita wannan shiri na fassarar mafalki? Mun gode, Allah ya ƙara lafiya." Sai wannan da yake ce, "Assalamu alaikum malamai, ina da aure da yara huɗu. Ina cikin jarabawa yau da gobe, nakan yi mafarkin ɗan sanda ya isko ni gida, ya ce na kashe mutum. Na ce mishi ni ban kashe mutum ba, wato na ce mishi aikin kashe mutum ba aikin musulmi ba ne, sai ya ce ni na kashe shi, sai na farka." Sai wanda ke ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara ɗaukaka. Sunana Abubakar Ɗan Silami." Ce, "Assalamu alaikum, don Allah malam, ni direba ne, ina yawan mafarki ina tafiya, sai in yi mafarkin na yi accident, sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To akramakallah, wa'annan guda uku, na farkon dai dama yana neman maimaici ne, kuma idan yana biye da mu a cikin wannan shirin, a wannan shirin kai tsaye aka gabatar da shi, kuma ba maimaici yake da shi ba, kuma a kowane mako ne. Sai dai da yarda Allah kowane mako a kowace Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare za ku ji mu da yayin da wannan shirin. Sai ka je ga mai bayani na gaba wanda ya ce ana wadda ta ce tana da yaya kuma ana iske ta ana yawan ce mata ta kashe mutum, tana cewa ai ba aikin musulmi ba ne.
To shi kashin kai wajen malaman fassara mafalki abu ne wanda yake yana da kyawu a wani lokaci ga kuma wani mutum. Misali kamar mace da ita ce ta ce tana cikin damuwa ta yau da gobe. To shi idan mutum ya mafalki yana cikin damuwa kuma ya yi kashin kai, to kuran yawan damuwa ce.
Sai yawa.
Domin waccan kissa ta Annabi Musa alaihi salam da Ubangiji ya ce mishi, "Wa qatalta nafsan fa najaynaka minal gammi." Ya ka Annabi Musa, ka kashe Baƙibɗe, amma kuma mun ka tsarshe ka daga damuwa wadda shi sarkin Masar ya sa a biɗe ka ta kowane hali, kuma ba su iya suka samu dama a kama ka ɗin ba domin su hukunta ka.
Hakika.
Don haka wannan ya nuna cewa damuwar da take ciki, in Allah ya yarda za ta fita da cikin damuwar.
Na'am. To don nan na gaba wanda ya ce shi direba ne, yana yawan tafiya na mafarkin cewa ya yi accident, wato ya yi hatsari, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Da shi saƙo ne kawai ana faɗa mishi cewa idan ya samu wata damuwa, wani abu ya ɓata mishi rai ko yana cikin wata matsala, to ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya lazimce ta, in Allah ya so zai samu mahita. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da haka ɗin. Akwai lokacin da yake amfani da fitila sai ta mutu, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am. To, ga wannan sako na gaba da nake ce, "Assalamu alaikum malam, sunana Ummul Kansum, ni matar aure ce, amma ina yin mafarkin zan yi aure kuma ina ganin ɗakin da aka gyara min da jere." Wannan kuma ya ce, "Barka da aiki malam, don Allah ina mafarkin ina karanta inna anzalnahu ko laqad ja'akum ko amana rasulu, daga Maman Hanif." Ga wayannan guda biyu, akramakallah.
Na farkon.
Eh, na farko yadda yake take cewa ita matar aure tana yawan mafarkin in za ta yi aure, kuma alhali ita matar aure ce, kuma tana yawan ganin ta ɗaki an gyara mata shi da jere.
To in dai akwai sharaɗi, in dai ba ta da matsala ta rashin lafiya ta iska, to in mutum yana da aure ko mai mafarkin aure, samun farin ciki ne gare shi, in dai ta tabbatar da haka nan.
Na'am. Wannan ya ce, "Barka da aiki malam, don Allah ina mafarkin ina karanta inna anzalnahu ko laqad ja'akum da amanar rasulu, daga Mama Hanif." Kaji.
To ya nuna daban-daban ne an kai su. Kamar ba lokaci guda ba ne.
Lokaci guda ba.
To ita dai inna anzalna, in mutum ya mafarki yana karanta ta, in ma abuci buƙata ne, kamar yana da wata buƙata da yake addu'a kanta, yana nuna biya ne za ta yi. Idan ko ba haka nan ba ne, to yana nuna tsawon rai ne mutum zai yi, Allah ya so.
Na'am. To, laqad ja'akum.
Eh, shi ba a san wani lokaci ta karanta ba, shi ab bayanin.
Na'am, to madalla. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum, ina da aure kuma ina yawan Mafarkin shanu suna biya ta.
Wani na?
To, Da alama dai mace ce, in ta ce tana da aure.
Namiji ko mace? Mace ce, in mace ce idan tana mafarkin tana da shanu na binta, to yana nuna cewa mahi yawa ana samun wannan iska ne ke damun mata. Amma in namiji ne, shi kuma sai a lura da shi, aure gare shi ko ba shi da aure, yana biɗa aure ko ba shi biɗa. Idan yana biɗa ya nuna saboda wani lokaci shanu suna nuna mata ne.
Na'am. To sai wannan da ke cewa, salam Umar, ina tambayar malam, idan mutum yana yawan mafarkin maciji menene? Sai ya ce daga Isa Kwari, oke, daga Isa Kwari haka ya rubuta. Na'am.
To shi maciji ga namiji mafi yawa yana nuna maƙiyi ne. Sai a lura da inda an ka ga macijin, idan waje ne an ka gane shi, to yana nuna wani maƙiyi ne na waje. Idan kuma cikin gida ne kuma yana nuna wani maƙiyi ne na cikin gida. Amma idan mace ce, to ita za a lura da macijin in yana da girma, to ana son in ya cije ta sai ya nuna samun ciki ne za ta yi. In kuma ƙanana ne ko bai cije ta ba, yana nuna samun cikin ne.
Na'am. Wannan ce, assalamu alaikum, ni ɗan agaji na kuma ban yi aure ba kuma ba ni da sana'a, amma ina koyarwa makarantar Allah. Malam, ni na yi mafarkin ina cikin gidan aljanna, amma kuma rabi na wuta rabi na aljanna, daga wani bawan Allah.
To shi wannan mafarkin nashi yana nuna halin da yake ciki a halin yanzu. Yana cikin damuwa, amma damuwar za ta kuranye, domin shi mafalkin mutum kawai ya shiga aljanna ko an hissai ma'ana shi daban, ko kuma ya mafalkin ya shiga wutar. To idan kuma suka haɗu lokaci guda yana nuna cewa ana mai bushara da yana cikin wata mugunyar damuwa, wani abu ne ke damun shi sosai, amma kuma za a kuranye daga baya.
Na'am, wato damuwa ba wai mugun za a yi cewa zunubi mai yawan.
A'a, bai da alaka da wannan. Ai in zunubi na ba ma da alaka da aljanna ko wuta ba, shi da mutum zai gani ba.
Na'am, sai wanda ke cewa, salam, ni dai na kasance na rabu da matata saboda rashin lafiya, an raba mu aure kuma ita ta biɗi a raba, amma na yi mafarkin na yi aure, amma ta zo gidana ta ce sai an ba ta ɗakinta.
To shi ko in har ya tabbatar da cewa babu wani a tunanin ta kilan yana son ta an karaba shi da ita, ko kuma yana tunanin ya maishe ta. To shi wannan sai an san da wannan, in babu wannan sannan ya samu fassara shi.
Na'am. Da sauran bayani kina. Wani ce, assalamu alaikum malam. Allah ya gafarta malam, ina da yarinya ita kaɗai Allah ya bani, shekarar ta 10, amman sai in dinga yawan mafarkin muna gudu ko an sace ta, ina kama kuka ina cewa a bar muna ita. Na gode. Wannan ma bai rubuta suna, daga alama ita ma mace ce.
To shi ma yana cikin kawo tsarin mafalkai guda bakwai waɗanda malaman fassarar mafalki suka tahi akan cewa idan mutum a yayi irin wannan mafalkin to ya nuna shaiɗan ne kawai yake so ya ɓata mishi rai. Ko mutum ya mafalkin wani nashi ya mutu amma bai ga an yi wani tadbiri na mamaci ba, ko kuma mutum ya mafalkin wani abu wanda yake so ya kubce mishi amma kuma ba ta hanyar wani tawili ga mafalkin ba, to duka yana cikin abubuwan da shaiɗan ne kawai yake samu mutum ran shi ya ɓaci ga abin da ya kaso ko kuma wani abu makamancin wannan.
Na mai ce, assalamu alaikum, na kasance ina yawan mafarkin haƙorana sun faɗi ko suna gyangyaɗi. Malam, me hukuncin haka?
To su dai haƙora in sun haɗe duka gaba ɗaya suna nuna cewa tsawon rai ne mutum zai yi, wai kamar duk tsaran mutum za su ƙare su bashi.
To. Na. Sai wani ce, assalamu alaikum a karan makalla, don Allah ina da tambaya, na yi mafarkin na yi azumi, maraice ya yi, ina shirin buɗin baki. To Allah, menene fassarar mafarki na? Daga Abdullahi.
To shi mafalkin azumi, to ya faɗi azumi haka na tatawu'i ne ko kuma na Ramadan ne?
To azumi dai ya ce.
To in dai bai mayyaze ba, shi azumi akwai wani abin ga idan mutum yana da wata buƙata wadda yake biɗa mafalkin gashi yana azumi, to yana nuna Allah ya da bukatan nan tana biya.
Idan kuma yana da rashin lahiya, ya yi mafalkin kuma gashi yana azumi, ya nuna in Allah ya yarda samun sauƙi ne ga rashin lafiyar, domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sumu tashu, ku yi azumi domin ku ƙara samun lahiya. To wannan ya nuna cewa cikin waɗannan Indiya akwai guda ciki, in akwai rashin lahiya jin dama ne Allah yarda, in ku akwai buƙata kuma ya nuna biya za ta yi.
Na'am. To sai na gaba da ke cewa assalamu alaikum, sannan ku da aiki, don Allah tambaya ta ga malam ni to da fata dai za a kita rubutu. Sannan ku da aiki, ni duk zan kwanci sai na yi addu'a, amma sai in yi ta mafarkin wanda bai da kyau, sannan duk wanda ni yi sai ya tabbata. To kaji wannan.
To shi kawo mafalki mara kyau wanda ran mutum ka ɓaci ga rai, an daɗe ana yin shi. Ko cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda yana yawan yin mafalki wanda ka firgita shi, wato Khalid bin Walid, ya shi duk cikin sahabbai ya yi su yawan yin irin waɗannan mafalkai waɗanda ran shi ka ɓaci kansu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai gaba shi addu'a, ya ce ka tafi ka lazimci wannan addu'a ka zan kayinta.
Na'am.
To kamar wanda ka yi irin wannan mafalkin, sai ya zanka yin alwala in zai kwanta, in ya yi alwala sai ya karanta askar na kwanci. To in Allah ya yarda zai ga ya bayyin waɗannan miyagun mafalkai.
Na'am. To wannan kuma yake cewa da yake ga alama mace ce, ta ce tana da aure kuma ta yi mafarkin wuta ta kama ta cikin garin da take, ta kama kowane wuri, sai ta ga wata halitta mai ƙarfin gaske ta fitar da ita daga cikin wuta ta ajiye ta gefe, sai ta ji ta ajiye ta tana kallo har wutar ta cinye. Ga alama wancan wuri kenan da ta ga ta hitar da ita kenan.
To Allah sauka. Sai mu
Wani ce ta koma wani wuri ta ci gaba da rayuwa. Ita ce daga mai sauraren ku, ba ta yi ƙarin bayani ba.
Babu dama.
Na'am. To, wannan kuma ya ce salam, ina yi ma malam barka da zuwa. Ni babban ma'aikaci ne na kaki, na yi mafarkin na sha guba. Don Allah me ma'anar haka?
To, shi guba yana da tawili da yawa. Amma dai wani lokaci samun dukiya ce ga mutum, wani lokaci kuma tsawon rai ne. Yana nuna tsawon rai ne. Abinda ɗaya ba a so ka ba mutum guba shi sha ga mafalki. Amma gara a baka ita in ka sha ta, to yana nuna tsawon rai ne.
Na'am. To, akram kalla, wannan bayanin da ka yi ga in ya kasance mace ce ko namiji dangane da zancen guba, don kasa akwai mata masu aiki na kaki kuma akwai maza kuma.
Ai muna kiyaye da waɗannan. Akwai mafalkin da ba gama gari ne, da mace da namiji duka tawilin shi guda ne. Akwai kuma wanda na tawilin mace daban, na tawilin namiji daban. Yanzu misali na maciji. Namiji in mafalkin maciji ya cize, maki ne zai mishi illa. Amma kuma idan mace ta yi mafalkin maciji ya cije ta, ita kuma ciki ne za ta samu in tana da aure.
To akaram kalla, idan namiji ne mafarkin maciji ya cije shi kuma ya farka, akwai abin da ya kamata a ce yayi?
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya yi magana, ya faɗi abubuwan da mutum zai yi idan ya yi mafalki wanda ya bashi tsoro. Abin da zai yi da ya tashi, zai yi tofi uku a gefen hagun shi. Idan ya tofi uku gefen hagun shi, sai ya yi isti'aza, ya roƙi Allah tsari daga wannan mafalkin da ya yi, kuma sai ya canza kwanci. In yana ɓangaren gabas, sai ya canza ya koma yamma, domin tafa'uli kawai yana ƙamnar wannan mafalkin da ya Allah ya juya shi kamar wanda ya juya kwancin da ya yi shi wannan mutumin.
Na'am. Kayan mu yi sallama, kaya bayani akan ɗazu wani da ya yi magana yana wato yawan mafarki duk da yake ko ya yi addu'a ya kwanta. To takamaimai me ya kamata ya ringa yi? Tun daga alamu bayanin sa ya ce ko ya yi addu'a, wani ma kakan ji suna bayani cewa ko sun yi alwalat, duk da haka dai watakila abin bai kawo ba, yana yawan taho musu haka kuma ba sa so a rayuwarsu.
To in haka nan ne, sai mu yi amfani da waccan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba Khalid bin Walid, ya ce mai ta ci gaba da yin ta. Wani satin Allah da za mu faɗe ta wada mutane za su iya su riƙa, sai wanda duk yake da wannan matsala, in yana yawan miyagun mafalkai, to sai ya yi amfani da wannan addu'ar, in Allah yarda ba zai sake yi ba.
To madalla, akar makalla, muna godiya da ka samu dama ka ci gaba da zuwa a cikin wannan shiri na tarihin samuwar fassarar mafarki a musulunci. A ba da za a yi, lokaci ya riga ya karatu a cikin wannan shirin, a nan za mu dasa a insha Allah mako mai zuwa za mu ji a ci gaba da inda muka tsaya insha Allah. A madadin mai ɗaukar yayin wannan shirin, Alhaji Bello Yakubu Turakin Dange da Wababi, manajan darakta na Mashala Trading and Communication and Construction Company Limited, wanda shi.